Duba da irin faɗace-faɗace da rikici da ake yawan samu lokacin zaɓe, Majalisar Sarakunan Zango reshen Greater Accra ƙarƙashin shugabancin Sarki Alhaji Abdulkadir Tahir ta gudanar da taron addu'a ta musamman a birnin Accra.
Lokaci ya kai kuma na siyasa, yadda za a yi kowa ya je gida ya tara jama'an shi, a yi ma kowa nasiha. Siyasan zaman lafiya, siyasan maluma su gaya muna ko cikin Alkur'ani akwai siyasa, amma ana so zaman lafiya da sulhu. A taƙaice kaɗan da zan kara shi ne, mun duba ko yaushe aka taru 'yan siyasa, in za a yi magana, in former president zai magana, in ya ga vice president yanzu, current vice president, in zai magana sai address shi as my brother. Shi ma vice president in zai magana, ya ga former president, sai address shi as my brother. Ina zama wanga abin da ya kamata kuma mu kwaikwayo ne. Siyasar zaman lafiya ake yi. In su sun yarda brother brother, ya mu zallan mu za mu yi fada?
Taron da limamin limaman ƙasar Ghana Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu ne ya jagoranta. An yi shi ne da niyyar roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar da kwanciyar hankali a yayin da zaɓen shekarar nan yake ƙara karatowa.
وما قدرت لنا من شر وتحذرنا منه فاصرفه عنا يا حي يا قيوم يا من قامت السماوات والأرضون بأمره.
Babban sakataren Majalisar Sarakunan Zango, Sarki Ishaq Suleiman Nabasigri, ya ce ba ƙaramin tasiri taron zai haifar ba, musamman akan matasa.
Yau mu duba irin zaman da muke yi Ghana, albarkacin manya, manya suna addu'a, wanda suka shuɗe sun yi addu'a sun bari, wanda suke da rai suna addu'a a yi zaman lafiya. Yaya za mu saya yau abin lokaci ya kai a ce wai da Isa da Isaka suna fada da juna saboda siyasa? Siyasa ba busan yaki ba ne. Siyasa ba busan yaki ba ne. Siyasa a yi zama tare, a duba yadda gari zai ci gaba, komi ya yi daidai. Shi ake, shi muke muna kiran jama'a, domin so da yawa in wani abu ya zo cikin unguwa, ana zuwa gidan sarki a nemi gyara. Kowa kaga ya zo, sarautar nan inuwa ne na Allah. Kowa ya damu, shi ya shiga ƙarƙashin wannan inuwan Allah nan. Shi yasa muka zauna sarakai na Greater Accra nan ga muka ce baki guda za mu yi, mu kirawo jama'a, mu isar da sakonmu, a yi zama lafiya. Ghana ba mu taba ga yaki ba, ba mu fatan yaki ya zo. In muka yi shiru, muka zauna, muka ƙyale har wani abu ya zo, ba mu faɗi komai ba, Allah ma ya tambaye mu. Ba muna gudun tambayan da Allah zai muna, amana ne, amana ne aka sa hannunmu. Ya kamata mu mu isar da aiki, mu yi aikin nan, mu isar da sako, kar a yi fada. Ni Musa, ke kuma Khadija, mu yi rayuwa yadda ya kamata. Isa da Isaka guda, mu zama yaya da kani. Kan mu doki batun siyasa mu sa gaba, muna fada da junanmu, bai kai mu ko ina. Wani ci gaba za mu samu? Ai ba in kai shuru shine banna ke zuwa, amma in kai kuwa aka ji, wallahi ko bannan zai zo ma da sauƙi, ya sauke. Allah ya san ka yi aikinka, kuma Allah zai taimake ka. Allah fa yana taimakan masu taimakan kansu ne. Mu sarakai ne, in ba mu faɗi ba, Allah ya tambaye mu wata rana. Abin da aikin da aka sa hannunku ku yi da jama'a, me kuka yi ciki? Mun kirawo al'umma, mun kirawo jama'a duka, mu gaya musu abin da muke so da ku kenan. Kan mu yadda siyasa ya raba tsakaninmu. Allah bai raba mu ba, kar siyasa ya raba tsakaninmu.
Da yake al'ummar ƙasa, jam'iyyun siyasa baki ɗaya da ma 'yan jarida duka aka yi wa addu'a. Bari mu ji ta bakin 'yan jam'iyyar NPP da NDC.
Me yasa komai kowane lokaci musulmai? Me yasa komai kan fada duka zango? Me yasa ba shi wani arne ko wani daban? So kamar da sarki General Secretary faɗi, it is our duty Lokaci muka samu opportunity from now to the election, muna roƙa sarakai a yi kokari a bari sarki guda ya tashi ya muna bayani. Don gaskiya, American Embassy ko kuwa the embassy sun kawo wani report which shows that this election may be one of the less peaceful. Kuji takan tension da ke cikin election gaba ƙaramin tension ba wasa ba. Saboda shi ne da kamar mun karanta Alkur'ani yau, in dai mun riga muna respect babanmu National Chief Imam, muna respect sarakai mu, mu matasa duk inda muka samu kanmu, both NPP da NDC, mu girmama manyan mu. Mu girmama don siyasa, ka zo kan sarauta da jinin wani, Allah bai taɓa yafe maka. Ba ka jin daɗin sarauta. John Dramani Mahama ya ba da bishararsa alkawari cewa cikin ikon Allah shi ba zai ba da zubar jini don a ɗauke shi sarauta ba. Kowa ya san halinsa. Amma abin da muke so mu kare bayani shine cewa ana da magana da ake faɗi wai true peace is not merely the absence of tension. True peace is not merely the absence of tension. It is the presence of justice. In ba justice, ba samu zaman lafiya. Yau idan barawo ya sata abu, ai namu ne mu je mu kama barawo mu ba police, ko ba haka ba, hukuma ya da shi. Saboda shi me yasa ake deal da su? Don ana so a hana sata. Armed robbery ana so a hana su. Shi kaga police ta kama, an kai shi court, an prosecute, an jail shi. Isa mutane da yawa ka samu wajen suna jail. Amma idan mutum ya zo ji maka ciwo cikin election 2019, sai ba ka take action ba. 2020 an kashe waɗansu, ba take action ba. Sakaran jiya ba take action ba. To shi ka gan kamar maluma in ba mu tashi mun tsaya ba, wanda ake zalunce shi kullum da ya so wata rana shi bai so ya retaliate. An mun fahimta? Because kullum ka kashe ni, sakaran jiya ka ji mini ciwo, sakaran jiya ka mare ni, kuma hukuma bai deal da ke ba, ya bar ka. Yanzu kaga kana embolden wannan mutum kamar, oh, na yadda kashe ma, ba wanda zai zama ga. Mun gan a short report. Shekarun Ghana nan ga, they are Kuduyo. They know, they've done a lot of studies on this. So I'm begging matasa, let's call ourselves to say, come on, let's protect Ghana. Let's save Ghana. Let's protect the image of Islam. And let's protect the identity and be proud of our father, who is a peacemaker, the National Chief Imam.
Lalle election dai tashin hankali ne, amma tashin hankali ma wa? Tashin hankali ma wanda ya nemi tashin hankali, amma rashin tashin hankali wanda ke son zaman lafiya. Domin in baka sa ma kanka wani abu na damuwa ba, za ka samu sauƙi a cikin abin da kake ciki. To shine muna kira ma dukkan mutumin Ghana, abubuwan da muke gani yana faruwa a wasu ƙasashe outside Ghana na tashi na damuwa, wanda bai ci ba bai sha ba ya aza baginsa yana gudu zai koma wani wuri, wannan ba za mu so shi haka ba. Yasa dukkan matasa, manya da yara, da political parties da ke ƙasar Ghana gabaki ɗaya, muna kira da cewa kowa ya kwantar da hankalin shi, ya sha kuruminsa kamar sabon ango, ya yi shiri ya je lokacin zaɓe ya yi zaɓe, kuma kada ya yadda a yi amfani da shi wurin tada tarzoma da wurin tada hankalin ƙasa. Domin idan ka yadda an ka yi haka, to kanka ka cuta. Yasa muna kira kowa ya rungumi wannan abu da sarakanmu na musulmi na gargajiya na ƙasar Ghana sun ka yi kiranmu a yau, sun ka tara mu a guri ɗaya, sun ka ce mu nemi zaman lafiya. In ya so a yi lafiya, a ƙare lafiya. Shi yasa addu'anmu shine 'yan jarida, aikinku na cikin hatsari. To ku kuma muna ba ku shawara, ku yi aiki yanda ya kamata. Wanda ya tsakane ku domin tashin hankali, kada ku bi shi. Amma wanda ya nemi zaman lafiya da ku, ku dai ku yi zaman lafiya. Wanda kuma ya so ya dame ka don ka yi wani abu, a yi rigima, an ka yi kayan kamaran ga da naku duka, shi ake fara ɓatawa tukunna a kai ga duka. To muna ba ku shawara ku kiyaye duk inda da ku shiga, kun ka ga kamar akwai damuwa, ku kama kanku, ku kuma ku kiyaye. Allah sa Ghana a yi election ga lafiya, A ƙare ta lafiya, mu zaɓi shugaba, shugaban ƙasa lafiya. Nawa addu'a shine idan ya kai wannan rana, ku tuna da mataimakin shugaban ƙasa, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia.
Da wannan ne aka shafa fatiha tare da fatan Allah ya amsa addu'o'i da aka yi a wannan babban taron.
قدرنا من شر وتحذرنا منه فاصرفه عنا يا حي يا قيوم يا من قامت السماوات والأرضون بأمره يا من أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون بسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة على النبي الكريم.
Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.